Wani matashi ya shiga addinin Musulunci a dalilin kallon shirin Izzar So. A jiya Juma'a ne dai wani mutum ya karɓi addinin Musulunci a dalilin kallon shirin nan mai dogon zango na Izzar So da ake haska shi a tashar Bakori TV da ke kan manhajar YouTube, mallakar jarumi Lawan Ahmad. Wannan gagarumin al'amari na karuwar da addinin Musulunci ya samu ta silar shirin na Izzar So dai ya faru ne a ranar Juma'a 28 ga watan Janairun 2022, wanda kuma labarin ya fara fitowa daga shafin jarumi Lawal Ahmad ɗin, wanda ke amsa sunan Umar Hashim kenan a cikin shirin, inda ya wallafa hoto da bidiyonsa a shafinsa na sada zumuntar zamani tare da wannan mutum da ya yo takakkiya tun daga jihar Cross River ta kudancin Najeriya zuwa birnin Kanon Dabo don ganawa da shi, wanda kuma bayan zuwan nashi ne sakamakon kyakkyawar tarba da mu'amalar da aka nuna masa ya kwaɗaita masa shiga addinin na Musulunci a hannun wanda ya kwaɗaita masa shi ta sigar wasan kwaikwayon. Mutumin da mai suna John ya karɓi kalma ne a masallacin Juma'a na titin gidan zu da ke cikin birnin Kano, kamun a gabatar da sallar Juma'ar da bayan lakana masa kalma aka sallace ta da shi a matsayinsa na musulmin da sunansa ya tashi daga John zuwa Umar, kamar yadda ya nemi hakan da kansa, wanda kuma hakan ke ƙara nuna tasirin shirin na Izzar So wajen samun shauƙin ra'ayin faɗowa farfajiyar musulunci, la'akari da suna ne na ɗaya daga cikin jaruman shirin, wato Umar Hashim. Ga dai bidiyon yadda aka karɓi bakuncin wannan bawan Allah zuwa tsakar gidan addinin Islama a gaban Lawan Ahmad ɗin yayin da yake furta kalma.
Ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
To bayan wannan abin farin ciki da jarumi Lawal Ahmad ɗin ya zama silar faruwarsa ta dalilin shirinsa na Izzar So ɗin, daga nan tashar Nagudu TV mun nemi ji daga gare shi dangane da yadda lamarin ya samo tushe tun daga farkon yadda ya haɗu da wannan mutumin zuwa tsundumarsa cikin addinin Musuluncin. Ga kuma yadda tattaunawar tamu da shi ta kasance. Ya aka yi tun da farko shi wannan mutumin ka samu contact da shi, kawo shi aka yi ko shi ya tuntuɓe ka, ko kuma haɗuwa kuka yi da shi har wani al'amari ya zo ya tabbata ka zama silar da addinin Musulunci ya samu karuwa?
Gaskiya ba ban san shi ba, shine dai ya kai sati 3 a arewacin Najeriya yana neman inda Umar Hashim yake. Ya taho, shi fans ina ne, masoyina ne, kuma ya taho tun daga Cross River tsawon sati 3 ya zo TV a Katsina yana nema na, aka ce masa ba a nan nake ba. Ya tafi ya taho Kano ya yi sati 1 da kwana 4, kwana 11. Duk da haka dai bai gani ba sai a na kwana 12 sannan Allah ya haɗa mu da shi. Ya zo nan ofis ake gaya min cewa wani bawan Allah ya zo ofis yana so ya ganni, kuma gashi ba ma Bahaushe bane ba, kaza kaza. To lokacin muna wurin aiki sai na ce masa ba matsala, an muka gama aiki bayan kwana 2 ya dawo. To cikin ikon Ubangiji da ya zo ranar Alhamis kenan, sai na ina ofis aka ce mun ya zo, sai na zo na same shi, sai muka yi magana. Ya gaya min cewa shi kallon dalilin da ya sa ya taho yana kallon shirin fim ɗin Izzar So da yake akwai subtitle, to ya ga wasu abubuwa da dama wanda suka danganci riƙon gaskiya da amana, wanda in dai mutum ya dage akan wannan abun yana nuna gaskiya da amana, to yana cin nasara, yana cin riba. Dalilin da yasa ya ce lallai sai ya taso daga Cross River, bai san kowa a arewacin Najeriya ba, sai ya zo ya nemi Umar Hashim ya jaddada godiyarsa, kuma sannan ya nuna masa cewa shi masoyin Umar Hashim ne. To da ya zo yake gaya mun cewa shi gaskiya abin ya burge shi yanda ake riƙon amana da gaskiya da kuma yanda addinin Musulunci yake. Muka ce masa mun gode, muka yi godiya sosai, ya tafi. To bayan ya tafi ne da daddaren nan, ni da yanda ya gaya mun jiya cewa ya kasa bacci saboda yanda muka karɓe shi, kuma Ya kasa bacci, ya rasa menene ya shiga cikin zuciyarsa, menene ya shiga cikin ransa, ya rasa me yake faruwa da shi, kawai ya ji cewa yana so ya karɓi addinin Musulunci. To da ya zo jiya da ina gida, ban kafin fito ofis sai ake gaya min ai wannan bawan Allah ya dawo, ya zo da takarda, ya rubuta cewa yana so ya karɓi addinin Musulunci a dalili saboda ganin yanda aka karɓe shi da sauransu. Sai na yi roshin, na yi sauri na fita, na je na same shi. Muna zuwa muka ƙara jaddadawa cewa ya muka ƙara tabbatarwa da cewa SA yana so ya shiga addinin Musulunci, shine muka ɗauke shi muka tafi da shi masallaci.
Idan na fahimce ka, shi wannan mutum kamar ma baya jin Hausa kenan.
Baya jin Hausa, ai dalilin da ya sha wahala, shi Turanci yake ji, baya jin Hausa. Duk wanda ya haɗe shi yana neman masa Turanci, to ba mutane ba su gane, ba sa gane abin da yake faɗa. To har dai Allah ya sa Allah ya taimake shi ya haɗu da wani mai jin Turancin, sai masa kwatancin inda zai samu ofis ɗinmu.
Bayan da ya nuna sha'awarsa ta karɓi addinin Musuluncin, duk da dai balagagge ne babba, baya fuskantar wani ƙalubale, misali kamar daga wajen danginsa ko 'yan uwansa, dangane da shiga Musulunci da ya yi?
Sai da muka tabbatar da wannan, ya gaya mana komai babu matsala, sannan ma muka yadda cewa za mu ba shi, tunda ai kuma bai tabbatar da wannan ba, tunda balagagge ne, baligi ne, ya isa yi da abin da yake so ya yi, ko ba gaskiya ba? Shi sa muka je muka wannan. Mu kuma tunda kaga abu ne wanda ya zo mana karuwa ce ta addinin Musulunci, kaga ba za mu kasa a gwiwa ba, tunda duk mun tabbatar da hujjoji da kuma tabbacin cewa yes, yana so ya karɓa din, sai muka je muka bashi kalmar shahada.
Dama yana da wasu dangi ko yan uwa ne a Kano, ko dai takanas gun kaɗan ya zo?
Gaskiya ba shi da kowa a Kano.
To kamar da ya zo, kai ka bashi masauki ne bayan da ka fahimci ga halin da yake ciki?
Shi ne mu masaukinsa da kan shi, ba ni na bashi masauki ba.
So yanzu ganin cewar ya riga da ya shiga addinin Musulunci ta dalilin shirin ka na Izzar So, yaya kai kake ji ne dangane da wannan lamarin?
Ni ba tun jiya nake cikin farin ciki, na rasa ma wani irin farin ciki nake saboda dalilin wannan fim din namu na Izzar So, wani bawan Allah wanda yake addinin Kiristiyaniti ya zo ya shiga cikin addinin Musulunci. To ai ni ban ta kuma ai sadaka Allahu azim kawai. Ai babu wani ban da ta cewa sai dai godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara tsare mana wannan fim, ya ƙara tsare mana imanin mu, ya ƙara tsare mana addinin Musulunci, sannan kuma Allah ya ƙara kawo wasu masu shigo dalilin fim ɗin namu ma su ƙara shigowa su ƙara karɓa addinin Musulunci.
Amin. A ina aka karɓe shi aka yi masa wannan wankan tsarki?
Eh, a nan masallacin Sabilur Rashad ne aka yi masa. Sabilur Rashad nan kan Zuro, a Zuro.
Yanzu shi wannan mutum bayan shigarsa Musulunci ɗin, wani mataki kuka ɗauka na gaba akan shi kenan?
A ba wani mataki da muka ɗauka a kansa daga illa dai kawai muna ɗan guiding ɗinsa kafin ya koma inda zai koma garin su akan hukuncin addinin Musulunci da sauransu. Da duk wani abu da ya danganci addinin Musulunci.
An samu wasu malamai ne da suke ɗora shi akan turba suna karantar da shi addinin a nan ɗin?
Eh, an samu, an samu. Kwarai kuwa, tun jiya da muka fara a nan ofis ina ma aka fara fahimtar da shi, aka koya su alula da su wankan tsarki da sauran abubuwa, duk an koya masa, duk gaba ɗaya jiya ana ta koya masa.
To Malam Lawan, yanzu kana ga idan ya koma garin su addinin nan nashi zai ɗore ya ci gaba da yin sa?
Eh, a can akwai hukumomi wanda insha Allah na addinin Musulunci wanda mun contacting ɗinsu, za mu haɗa su da shi, da in ya je koma can zai zauna, zai ce zai za mu haɗa su da shi a can, wanda za su zai ci gaba da karɓar abubuwa na addinin Musulunci a wurin su.
Na'am, to bayan kamar addinin da ya karɓa dan ka fahimci kamar yana cikin wata yanayin buƙata ne na wani abu na rayuwa haka da sauransu?
Gaskiya baya da wata yanayin wata buƙatar komai gaskiya.
Akwai wani yunkuri da kuka yi kamar na tallafa masa ne ganin cewar yanzu ya riga da ya shigo ya zama dan uwa musulmi don kyautatawa?
Eh, a ni ya taimakon da zan masa gaskiya na riga na yi masa, wanda ba lalle ne sai na faɗa ba.
No.
A gane matsayina na wanda na taimaka masa.
No.
Nan kuma in akwai ƙofa buɗe take, kasan tunda an mutum ya karɓi addinin Musulunci ƙofa buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya taimaka masa da wani abu, to ƙofa buɗe take tunda yana nan bai koma ba.
Tsawon wani lokaci zai ɗauka kamar ya koma garin nasu?
Eh, ba zai wuce kwana 2 ba insha Allah yanda dai muka yi da shi. Dan da yau ma zai wuce, to kuma ya ce zai zo ƙara mana godiya. Za ka ma shi nake jira mu haɗu da shi sai kuma mu sallama insha Allah.